Tafki, wani tafki ne wanda kowane annabi yana da nashi a filin hisabi, kowane annabi yana da nashi alkautara. Har ma hadisai ingantattu sun tabbatar mana cewa annabawa ya tabahauna ayyuhum aktsaru waridan, za su ringa alfahari a ranar tashin kiyama, wani annabi ne ya fi yawan jama'an da ke zuwa alkausaransa su sha ruwa. Annabawa za su yi alfahari, kowane annabi yana da alkausaransa. To cikin hikimar Allah, shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam alkausaransa guda biyu ne. Kowane annabi yana da alkausara guda, amma shi manzon Allah yana da alkausara guda biyu. Na farko kafin a yi hisabi, sannan na biyu bayan an gama hisabi a cikin gidan aljanna. Annabawa nasu ba a filin hisabi ba ne, gidan aljanna ne. Shi manzon Allah yana da guda a filin hisabi kuma yana guda a aljanna. Alkausaransa biyu ne. To wannan da ke filin hisabi din, wato Allah Maɗaukaki sai wata hikima, ɗaya alkausaran da take gidan aljanna tana sama ne can. To nan kuma filin hisabi aka saukar wa manzon Allah da alkausara guda. To sai aka sa inoro ta sama, mizabi, wanda wancan ruwan alkausaran aljannan sai yana zubowa a wannan na filin hisabi. Mizabi ɗin guda biyu ne, ɗaya na azurfa, ɗaya na zinari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin wani hadisi da ke littafin Imam Muslim, Sahih Muslim, hadisin Amr bin al-Asi. Annabi ke cewa hauzi masiratu shahrin, alkausarana in kana so ka zagaya shi to za ka yi tafiyar wata guda. Wazawa ya sawa'un, sannan kusurwansa huɗu ɗin nan duka tsawon su ɗaya ne. In kana so ka zagaya alkausaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to sai ka ɗauki wata guda kana tafiya saboda faɗinta. Manzon Allah ya ce wa ma'uhu abyabu min al-wariq, ruwan ya fi madara, wato farinsa ya fi na madara. Ya ce wa rihuhu atyabu min al-miski, sannan ƙamshin wannan ruwan ya fi na turaren almiski. Faman shariba minhu, duk wanda ya sha wannan ruwa, la yazma'u ba'dahu abadan, ba zai sake jin kishi ba har abada. Ka san filin hisabi za a tsaya shekara 40,000 ana jiran Allah ya taho hisabi, zai zo ba. Shekara 40,000 dan adam yana jira a gaban a filin hisabi, yana jiran Allah Maɗaukaki ya taho ya masa hisabi. Sannan Allah ya taho a yi hisabi a cikin shekara 10,000, lissafin ya zamo shekara 50,000. Tsayuwar da za a yi tsayuwa ce mai wuyan gaske, Allah ka samu iya mata. To al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za su tafi wannan tafki na manzon Allah da ke filin hisabi su sha ruwan. To idan mutum ya sha, duk tsawon shekarun da za a tsaya filin hisabi ɗin nan bai jin kishi. Sai ya mu fara kishi kenan har abadan abada. Allah ka sabu taron nan mu sha. Amma akwai mutane biyu da ba za su sha ba, duk da yawan kofunan da ke gewayen alkautar nan. Don manzon Allah ya ce mizanuhu ka nujumis sama, yawan akwai kofi a ajiye, babu wani bibi. Don annabi ya ce yawan kofunan da suke kewaye da alkautarin kamar yawan taurarin sama. To wallahi har bature kuma kai tambaya sai da na rantse, bature duk iya leƙensa zuwa yawan taurari ba, kullum ya saka telescope sai ya gano wata tauraruwar da da can bai san da ita ba. Tunda bature ya fara binciken sararin samaniya har zuwa yau, wallahi bai gano ƙarshen adadin taurari da suke sama ba. Manzon Allah ya ce to yawan kofunan da ke kewayen alkausaransa yawan taurari ke sama. Kaga ba sai an yi ba miliyan ba. Amma duk da yawan kofunan akwai mutane kamar kashi biyu da ba za su sha wannan ruwan ba. Kuma suna cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi dai ya ce waɗanda za su fara zuwa su sha ruwan lokacin da ake filin hisabi mutane sun fara jin kishi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina muhajirai, Allahu akbar. Usman bin ya tabbatar ma'ani ya yarda da su, ya yi musu tanadin gidan aljanna, saboda su suka taimaki manzon Allah da jininsu da dukiyarsu da dama su rasa rayukansu wajen tsayuwar wannan musulunci din. Wallahi ba domin su ba Da yanzu dukkan mu ɗin nan ba musulmai ba ne. Shi sa Allah ya kawo bayanin su daga na farko har ƙarshe, ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar.
والسابقون الأولون المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Allah maɗaukaki ya ce wasabiquna al-awwaluna, gabatan nan na farko, sai ya fassara sai ya ce minal muhajirin, waɗanda suka fara kaura. Don in za a yi maganar sahabban annabi, to na farko muhajirai. Muhajirai su suka fara imani da annabi Muhammad, suka karɓi musulunci nan tun annabi yana Makka, irin su Sayyidina Abubakar, irin su Abu Dharr Ghifari, irin su Sayyidina Umar, irin su Sayyidina Usman, irin su Abdurrahman bin Auf, da dama waɗanda su ne suka fara imani da manzon Allah. To waɗannan da suka yi ƙaura daga Makka saboda tsira da addininsu suka koma Ethiopia, a biki ne da Habasha kenan. Wasu kuma suka koma Madina, wasu ma suka yi ƙaura sau biyu, bayan sun je Habasha suka kuma yi ƙaura suka koma Madina. Saboda haka Allah in ya tashi magana akan al'ummar Annabi Muhammad sai ya fara da su. Sun yi aiki wallahi. Shi yasa Allah ba ma wanda ku habban nan su ma Allah maɗaukaki ya yarda da shi. Wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da duk mutumin da ya koyi da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To a filin hisabi muhajirai za a fara kira a ce to ga alkausara ku je ku sha. Kabbir kabbir. Babba ko a lahira sai an fara da babba kafin yaro. Ina muhajirai, ku taho, ku za ku fara shan ruwan alkausara. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana akwai mutane kashi biyu waɗanda ba za su sha ruwan nan ba, kuma suna cikin al'ummarsa. Anas bin Malik, Nana Aisha, Abdullah bin Mas'ud, Hudhayfah al-Yamani, Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, sannan da Abubakar as-Siddiq, waɗannan dukkan su sun ruwaito daga sallallahu alaihi wasallam. Kai a taƙaice sahabban manzon Allah sama da mutum 50 suka ruwaito wannan hadisi. Mutum 50 suka ruwaito wannan hadisi. Yau guda ma in ya ruwaito ai shikenan. Amma sahabbai sama da mutum 50 suka ruwaito wannan hadisi. Cikin su ma akwai khulafa'ur rashidina, Sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umar, ga Sayyidina Usman, ga Sayyidina Ali. Saboda maganar mutawatir ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaridanna alayya nasun min ashabiyal hawba. Wallahi akwai wasu mutane da za su zo alkausara ɗin nan lokacin da ake kira jama'a ku zo ga ruwa ku sha. Za su gangaro hatta araftuhum, sai na gane su, ne na gane. Yana da alama ta musamman. Alwala da kake na duk inda kake wankewa a kiyama zai tashi yana haske. Duk inda kake wankewa, hannu, fuska, kafa, da an ganka gurran muhajjilan, ga farin fuska ga kuma farin kafafu. Da ka ga al'ummar Annabi Muhammad zaka gane a filin hisabi. Shine annabi yake hatta idza arabtum, don an ce to ga alkausara ta manzon Allah, don haka duk wanda yake zama cikin al'ummar Annabi Muhammad ya taho ya sha. Kaga kowa zai gangaro ko? Kai ka duba kaga hannunka yana haske, fuska na haske, ina kai ma shikenan sai ka gangara. Annabi ya ce har sai na gane su, yahtulu juduni, sai ga wasu mala'iku sun taho da sauri, sai su sha gabana su shiga tsakanin waɗannan mutane da alkautaran. Ku tsaya, banda ku. Mala'ikun ba su nemi izinin manzon Allah ba. Fa aqulu, ni kuma sai in taho ina fushi in ce waɗannan al'umma ta ya za ku tsare su, su ba ga alama ba, hannayensu na haske, fuskokinsu da ƙafafu, yaya za ku hana su? Fa yaqulu, sai in ji kira daga sama. Wannan amsar Allah da kansa yake badawa, su mala'iku sun yi aikin su ne kawai. Sai Allah ya ce min la tadri ma ahdathu ba'daka, ya kai Muhammad, al'ummarka ne, amma baka san irin bid'o'in da suka kago ba bayan ka tafi. Kai tsaye ga yama kowa duk ɗan bid'a bai shan alkausaran manzon Allah.
Wani hadisi ko na gaya muku sahabban manzon Allah sama da mutum 50 suka ruwaito shi. Wanda in ka duba littafin Muwatta ma akwai hadisin. Allah ya ce la tadri ma ahdasu ba'daka, baka san irin abin da suka kago bayan ka tafi ba. Shi yasa annabi ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya kago wani abu cikin musulunci to Allah bai karɓa. Shi Allah ba a margwaninta, gwaninta sa guda kai yanda ya ce shikenan. Amma in kai ƙari to ka zama ɗan kauɗi, nan ma bai so. In kai ragi to nan ma kuma kayi koyi da Yahudawa, bai so. Baya son kai ƙari, baya son kai ragi. Idan aka ce kai sallar magariba a uku, to kar kai kankan ba, ka je kai raka'a huɗu. In kai raka'a huɗu ko malamin garin ku zai ce ba sallah. Saboda Allah ba a masa kankan ba, ko ba a masa kauɗi, dole kai yadda Allah ya ce ai. Allah maɗaukaki sai ya ce wa annabi la tadri ma ahdathu ba'daka, baka san irin abin da suka kago ba ne bayan ka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai annabi ya ce to ku yi can da su, ku yi can da su. Ashe har sun iya kago wani abu, karantar wanda na ba su bai ishe su ba, yanzu suna da hankalin da za su yi ƙari akan abin da na zo da shi, ku tafi can da su. La haula wala quwwata illa billah. Sannan a ce maka wannan abun bid'a ne, har ma kana faɗa da wanda ke gaya ma, wanda ƙoƙari yake ya tserar da kai daga wata babbar masifa da za ta same ka a kiyama. Gashi mutum ya tashi fuskan na haske, hannu na haske, kafafu na haske, domin yana alwala yana sallah. To amma fa bai isa ga alkausara ba, don kuwa yayi bid'a. Saboda haka bid'a tana da sharri mai yawan gaske, Allah ka tsare mu. To su waye kuma waɗanda ba su shiga, ba sa zuwa ga alkausara bare su sha ruwan? Kashi na biyu, hadisin Ka'ab bin Ujra qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah ya ce masahabbai hal sami'tum annahu sayakunu ba'di umara, shin kun taɓa jin labarin nan gaba za a samu wasu shugabanni masu faɗa da sunnata? Kun taɓa ji ko ba ku taɓa ji ba? Sahabbai suka ce mun taɓa ji, saboda ka gaya mana ya Rasulullah, ka gaya mana kafin duniya ta tashi za a samu wasu shugabanni da za su yi faɗa da karantarwanka, kuma musulmi ne. Musulmi ne zai tsaya ka'in da na'in, shi ƙoƙari yake ya ga ya kashe sunnar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faɗa yake da musulunci gadan gadan. Manzon Allah ya ce to ba ma su ba, ina so ku saurari wannan magana da kyau, yana gaya masa habbai. Faman dakhala alaihim, wanda ma ya shiga inda waɗannan shugabannin suke, fasaddaqahum bi kadhibihim, suka yi magana ya gaskanta maganar, wa a'anahum ala zulmihim, ya taimaka musu akan zalunci da suke yi. Annabi ya ce to ina ba ku shaida, falaisa minni wa lastu minhu, ba ni ba shi ba shi ba ni. Sai annabi ya ce wa laysa biwaridin alayya alhauba, sannan ba zai ma gangaro alkautara na ba bare ya sha ruwan. Ku ji wannan hadisi yana cikin littafin Imam Tirmidhi, hadisi ingantacce. Duk wani wanda ke da matsayi na shugabanci yake faɗa da karantarwar manzon Allah, to ba a maganarsa shi. Kai da ka je gurin wannan shugaban har ka yadda ka shiga inda yake, yayi magana ka gaskanta maganar, ka taimaka mar akan wannan cutan. Manzon Allah ya ce to yana tabbatar masa habbai wannan mutumin ba ma wancan shugaban ba, shi wanda ya taimaka wa shugaban falaisa minni wa lastu minhu, ba shi ba ni ba ni ba shi. Sai manzon Allah ya ce wa laisa biwaridin alayya alhawba, kuma ba zai gangaro alkausarana ba, bare ya sha ruwa. Saboda haka duk wani shugaba musulmi da ke faɗa da sunnar Manzon Allah bai shan ruwan alkausara. Haka kuma duk mutumin da yake taimakon shugabanni masu faɗa da sunnar Manzon Allah, shi ma bai shan ruwan alkausara. Haka malamin da ke faɗa da sunnonin manzon Allah, shi ma bai shan ruwan alkausara. Duk mutumin da ya yarda da wani malami da ke faɗa da sunnar Manzon Allah, shi ma ba shi ba manzon Allah, kuma ba manzon Allah ba shi, ba kuma zai sha alkausarar manzon Allah ba. Allah ka tsare mu. Wani malami ke cewa abat nafsi tatuba fa makhtiyali idza baraza al-ibadu li zil jalali wa qamu min quburihim sukara bi awzarin ka amsalil jibali.
Wa qad nusiba siratu likay yajuzu, faminhum man yakubu ala shimali wa minhum man yasiru lidari adnin talaqahu al-ara'isu bil gawali yaqulu lahu al-muhaymin ya waliyi ghafartu laka dhunuba fala ubali. Allah ka sa muna cikin waɗanda Allah zai gafarta mu. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. Hadisai da dama ingantattu sun tabbatar mana yadda siffar siraɗi take. Da farko, manzon Allah ya tabbatar mana cewa siraɗi gada ce akan wutar jahannama. Wannan ya tabbata cikin hadisai ingantattu. Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa tsakanin siraɗi da ƙasan jahannama tafiyar shekara 70 ne, wato in mutum ƙafansa ya goce ya faɗa cikin jahannama kafin ya je ƙasanta sai ya ɗau shekara 70. La hawla wala quwwata illa billah. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Na uku, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana siradi adaqqu min ash-sha'r, wato gada ce wadda faɗinta to gashi ya fi ta faɗi, in ji manzon Allah. Yanzu gashi ake yana da faɗi, to gashi ya fi siraɗi faɗi, in ji manzon Allah. Siriri ne gadan kuma wato gwamma gashi. Na huɗu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a haddu min as-sayf, wanda duk sifofin nan in ka duba sahih Muslim zaka gani. Yace kaifin gadan ya fi takobi, duk takobin da ka sani, to gadan siraɗi kaifinsa ya fi na wannan takobin. Manzon Allah ya ce na biyar, ashaddu hararatin min al-jamri jamra, ita kanta gadan tana da zafi, zafinta kawai babu garwashi a duniyar nan da zaka kwatanta da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu garwashin wuta wanda zaka kwatanta da zafin gadar siraɗi. Ba fa wutan jahannama ba, gadan kanta tana da zafi. Na shida, manzon Allah ya ce akwai zabaniyawa, wasu manyan mala'iku da Allah Maɗaukaki ya halitta suna tsaron wuta, suna nan a gefen siraɗi, lahum kalalibu, suna riƙe da ƙugiyoyi. Ƙugiyoyin nan kabiratun, wato ƙugiya ce babba, kowane mala'ika yake riƙe da guda, maktubun alaihal asma'u, sannan a jikin kowace ƙungiya an rubuta sunan wanda za a jefa a malkar. Wato in ma azzalimi zai ƙetara kenan, to akwai mala'iku na riƙe da ƙugiya wanda za su tafo shi da shi. Subhanallah. Sannan na bakwai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mala'iku suna tsaye gefen siraɗi. Ka san siraɗi shine bala'i na ƙarshe da ɗan adam zai fuskanta, daga wannan sai aljanna, daga wannan faraba ta ƙare wa musulmi. Allah ka sa muna ciki. Razana da tashin hankali ya ƙare in mutum ya ƙetare siraɗi. Sai ake kiranta yawmul iftida, ranar fallasa. Ranar fallasa. Me yasa aka ce mata ranar fallasa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a taru a filin hisabi, a gama hisabi, munafiki duk ya tsira, a baka littafin ta hannun dama a ce je ka aljanna. Fa idza sara nasu ala tarafi sirati, sai ga mutane sun taho ga aljanna suna hange, sai a buga sirati akan jahannama. Nada malakun min tahti al'arshi, sai ga wani mala'ika daga ƙarƙashin al'arshin Ubangiji yayi kira. Duk mutane sai su tsaya. Mala'ikan zai ce ya fitratal malikil jabbar, ya ku halittan Allah mai tilasta a yi ko ba a so, ku dakata. Sai duk a tsaya. Mala'ikan sai ya ce musu juzu ala sirati, ba mai shiga aljanna sai ya ƙetare wannan gada. Wani yaqif kullu asin minkum wa zalimin, kuma duk wani mai saɓon Allah, duk wani azzalimi iyakansa nan ba zai ƙetara ba. Abinda mala'ikan zai faɗa kenan. Ka san taron akwai munafikai, taro ne wato wanda an yi shi da munafikai da mutanen ƙwarai. An taho za a tafi aljanna, da sai Allah Maɗaukaki ya sa siraɗi, munafiki bai shiga aljanna, mai saɓon Allah bai shiga aljanna, sai an kankare masa zunubai. Allah ka gafarta mana.
Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. Mutane na tsayuwa a gaban siradi, sai wannan mala'ika yayi kira, aina Muhammadun wa ummatuhu, ina Muhammad da al'ummarsa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya miƙe, duk al'ummarsa sai su bi shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ne mutum na farko cikin annabawa da zai ƙetare siraɗi. Al'ummarsa ita ce farkon ƙetare siraɗi kafin duka sauran annabawa. In ka duba littafin Imamu Muslim, Abu Hurairah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to fa ya'tuna Muhammadan, mutane gashi kowa na riƙe da littafi an ce je ka aljanna ko, har ma ana hira kan hanya, haba ai ni ɗazun nan abin ba a magana, tsoro nike ko littafin za a ban ta hagu, to an baka ta dama. Yanzu gashi ka taho za ka tafi aljanna, ka ce ku dakata, ba mai shiga aljanna sai ya ƙetare wannan gada. Al'ummar annabi fa ya'tuna Muhammadan, sai su taho gurin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ce to ya Rasulullah, ashe kuma fa akwai sauran rigima a gaban mu, ga wata gada kuma sai mun ƙetara. Ya annabi ya ce i ƙwarai, ba a shiga aljanna sai an ƙetare sirati. To sai a tsaya kuma ana jiran Allah ya ba da izini sannan a ƙetare gada. Sai Allah ya ce a ƙetara kuma sannan a ƙetara. Manzon Allah ya ce wa tursalul amanatu war rahim, sai a kawo amana a ajiye ta gefen dama na sirati, a kawo zumunci a ajiye shi gefen hagu na sirati. Fa yaqumani jambatai sirati, ga amana dama ga zumunci a hagu, yaminan wa shimalan. Fa yu'zanu lahum, sannan sai mala'ika ya ce to Muhammad da kai da al'umarka sai ku ƙetara. Yana faɗin wannan magana sai Allah ya buga wani duhu wanda ba a taɓa yin irinsa ba cikin duniya. Duk inda alamar haske yake za a ɗauke. Zulumatun shadidatun, duhu mai tsananin gaske. Ga annabi sallallahu alaihi wasallam zai ƙetare sirati da al'ummarsa, kuma ga duhu. Annabiyu qa'imun ala sirati yad'u, ka duba littafin Muslim. Manzon Allah ya ce shi annabi zai tsaya kan siratin yana ta addu'a, rabbi sallim sallim, ya Ubangiji ka kuɓutar da mu, wannan masifa lallai ta kai iyaka. To ba ma shi kadai ba, in ka duba littafin Bukhari kitabu Raqaq, ya ce wannan addu'a ce ta annabawa baki ɗayan su. Duk wani annabi addu'an da yake shine rabbi sallim, ya Ubangiji ka kuɓutar da bai, ya Allah ka kuɓutar da mu, ya Allah ka kuɓutar da mu. Ga amana dama ga zumunci hagu. Amana sai ta ba da shaida ka ƙetara, zumunci sai ya ba da shaida ka ƙetara. To fa maci amana bai ƙetara sirati, me yanke zumunci shi ma bai ƙetare sirati. La haula wala quwwata illa billah. Ya Allah ka samu cika da imani. Ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وتكونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Wa antum ta'lamun. Babbar amana ita ce wadda take tsakaninka da Allah maɗaukaki, kuma duk wanda ya ci wannan amana to ba amana da ba zai ci ba. Duk wanda ya ci amanar Allah to amanar ɗan adam ai nafila ce. Kisa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takhunu Allah war rasula, kar ku ci amanan Allah, kar ku ci amanan manzon Allah. Idan kuka ci amanar Allah da ta manzon Allah, wa takunu amanatikum, to duk amanar da aka ba ku za ku ci. Duk wanda ya ci amanar Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kar ka yi mamaki ya ci wata amana. To ga amana ta Allah Maɗaukaki, ga amana da ke tsakanin mu ya mu. In mutum ya ci amana bai ƙetare gadar siraɗi. To sannan kuma ga zumunci, wanda ka san mafi girman barna a duniya shine yanke zumunci. Don Allah ya ce fa hal asaitum an in tawallaitum an tufsidu fil ardi.
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟
Ulaika alladhina la'anahum
أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
Allah ya ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi, yanzu shin kuna zato Za ku tsira ku dinga barna a duniya, in ji Allah. Wa tuqatti'u arhamakum, kuka dinga yanke zumuntanku, kuka dinga yanke zumuntanku, yanzu za ku tsira? Allah ya ce to ulaika allazina la'anahumullah, waɗanda ke yanke zumunta da gangan su ɓata, masu ɓata zumunci, don yanke zumunci da ɓata zumunci wasu abubuwa ne daban-daban. Akwai wanda ma shi zai hana ka sada zumunci, hana ka zai yi ka sada zumuncin ɗan uwanka. Allah ya ce ula'ika allazina la'anahumullah, waɗannan su ne fa waɗanda Allah ya tsine ma. Fa asammahum, don haka ya kurmantar da su, wa a'ama absarahum, ya toshe idanunsu, ya kange musu gani. Allah ka saba mu ba ne. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Allah ka samu cika da imani. In ka duba littafin Imam Muslim hadisi na 315 ko Sahih Ibn Hibban hadisi na 7422, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hum fi zulmati dunal jisri, mutane suna cikin wani duhu kafin a hau gada. Wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Duk wanda Allah bai bashi haske ba a wannan guri, to ba shi da haske. Jama'a mu tuba. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana laifukanmu. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Asa rabbukum.
عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
يقولون Jama'a ku ce Allahu akbar. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah, tubu ilallahi taubatan nasuha, ku tuba ga Allah kyakkyawan tuba. Allah ka samu iya tuba. Wannan kalma taubatan nasuha, malamai sai da suka kasa fahimtar su har kashi 27 akan fasaranta. Yaya kyakkyawan tuba take? To wannan wata magana ce daban. Allah ka samu kyakkyawan tuba. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Akwai fatan Ubangiji zai kankare muku laifukanku. Duk laifukanku Allah zai kankare muku. Man taba taba Allahu alaihi, duk wanda ya tuba Allah zai yafe masa. Wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, kuma Allah ya shigar da ku gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu, ranar da Allah bai kunyata annabi da ko masu imani. Ranar da za a hau gadan sirati, Allah bai kunyata annabi Muhammad. Allah ba zai kunyata shi ba. To ba ma shi kadai ba, wallazina amanu ma'ahu, waɗanda suka yi imani tare da annabi Muhammad, su ma Allah bai kunyata su. Allah ka sa muna ciki. Ga duhu nan an saukar, idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. In mutum ya ɗaga hannunsa bai ma kusan ganin hannun kusa. Duhu ne wato irin wanda Allah Maɗaukaki bai taɓa turo ma ɗan adam ba. Sai Allah ya saukar da shi a filin hisabi kafin a hau kan siradi. To Allah ya ce mana yas'a nuruhum yas'a baina aydihim. Allah sai ya ba mu masu imani haske, ikhlasi da ke cikin zuciya lokacin kuma sai ya fito waje. Kaga lokacin da aka tashi filin hisabi, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam duk inda ka ga wani daga cikinta zaka gane wannan mutumin musulmi ne, saboda fuskarsa tana haske, hannunsa yana haske, kafafunsa na haske. Duk wani wanda ke sallah zai tashi a kiyama haka, wannan babu shakka. Mutumin banza, mutumin kirki, in dai musulmi ne to zai tashi a wannan siffa. To shikenan an gama hisabi, an baka littafi, an ce je ka aljanna. An taho ana tafiya, ina ce alwala waje ake wankewa ko ana wanke zuciya? Waje ake wankewa.
Alwala kana wanke hannu ne, ka wanke fuska, ka wanke kafafu, ko zuciyar fa wa ya santa? Ka san kuma aiki biyu ke kan musulmi: ya gyara zuciyansa, ya gyara gaɓar jikinsa. Bi ma'ana ka yi ikhlasi, ya zamanto ibadar da kai baka yi da wata manufa ba illa kawai don Allah. Sannan zahiri ka yi aikin nan daidai karantarwan Annabi Muhammad. Inna Allah ta'ala la yaqbalu min al'amali illa ma kana khalisan sawaban. Allah bai kan aiki sai wanda aka yi shi daidai karantarwan Annabi Muhammad, sannan kuma a zuci an tsarkake niyya. Sai aka ce innamal a'malu binniyat. To yanzu a filin hisabi jikin musulmai yayi haske, ana zuwa za a hau siraɗi sai Allah ya saukar da duhu baki ɗaya, hasken ya ɓace. Yanzu na zucin ake son gani. Ba ka yi sallah ba? To, wancan batun sallah ya wuce, ai amma hisabi ko? Ikhlasin ka yanzu shi zai haska ma hanya. Zuciyarka, tsarkakar zuciya ita ce mai haska hanya. To nan gurin ake barin munafiki. In ka yi wa'azi, in fara da malamai, da wata manufa ka yi, ka yi don Allah. Idan ka ɗauki dukiya ka gina masallaci ko makaranta, da wace manufa ka yi? Don Allah ka yi? Ko don a ce wani ai mai taimako ne, duk garin nan ba irinsa, ko? To ikhlasin nan shine wanda Allah Maɗaukaki yake buƙata a ƙarshe kafin ka shiga aljanna. Domin da ka ƙetare siraɗi sai gidan aljanna. Yanzu ne ikhlasi zai yi aiki. Allah ya ce nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. Haske sai ya fito ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gaba da kuma dama, domin dama aljanna ce. To ga haske, kai an sa irin wannan duhu gaban ka ya faɗi, an ce a hau gada, kuma tsakanin gadan da ƙasan jahannama tafiyan shekara 70, gaban ka na faɗuwa sai kaga kuma fitila ga ta nan kawai a gaban ka, gaban ka na haske. Yana ce sai ka ringa addu'a kamar kai ne fa a cikin duhu kana da toci, ko ka ringa addu'a, to wannan ko gulab din ya mutu kafin da in isa, ko kuma batir din dama ya tsufa, ko sai ka ƙara da addu'a. Ya kuluna da annabin da al'ummar sa gaba ɗaya su kama addu'a, rabbana atmim lana nurana, ya Ubangiji to ga haske, ya Allah ka sa wannan haske ya tabbata har dai mun ƙetare gadan nan, wa gafir lana, Allah mun san wannan hasken fa ba aikin mu ba ne, ka daɗa gafarta mana waɗancan abubuwan da aka yafe, don Allah a manta su, innaka ala kulli shay'in qadir, don duk kana iya waɗannan ya Ubangiji. Kuma mutum yana wannan addu'an fa, Allah ka sa wannan haske ya har da ƙetara, kuma waɗancan laifuka waɗanda jama'a ba su sani ba, domin ka san akwai wasu laifuka da ba a maka magana ba. An zo filin hisabi, kayi kaza kayi kaza, ya ka ƙetare guda, aka baka littafi ka kama tafiya, oh ashe Allah daina mantuwa, to kaga na taɓa yin kaza fa amma ba a gaya min ba. To irin wannan laifin sai ka fara tunaninsa akan siraɗi, kai ya Ubangiji ko wancan ɗin nan za a tuna, wa gafir lana, ya Allah ka gafarta mana. Baka san sutura Allah ya maka ba, dama can sutura ce Allah maɗaukaki ya ma. Allah ka samu cika da imani. In ka duba Al-Kabir na Imam Tabarani, hadisi na 9763, ka duba Sharhul Aqidati Tahawiyya wanda Bin Baz ya mata aliki, Allah ya ji kansa shi da Albani, Allah ya gafarta musu, mujallal na biyu shafi na 227. Waɗannan malamai biyu duka suka ce wannan hadisi ingantacce ne. Abdullahi bin Mas'ud ya ce fa yu'tuna nuruhum ala qadri a'malihim, mutane za a ba su haske ne gwargwadon aikin su. Aiwa kai kanka ka sani wani ya fi ka yawan sallah ko ma sadaka ne wani ya fi ka yawa. To gwargwadon aikin ka gwargwadon hasken da zai haska maka hanya. Faminhum man yu'ta nurahu misla al-jabal bayna yadayhi, akwai wanda za a bashi haske yana kamar dutse a gabansa. Wa minhum man yu'ta nurahu fawqa zalika, akwai wanda haskensa ma ya ɗara na dutse. Manzon Allah ya ce wa minhum man yu'ta nurahu misla an-nakhlati bi yaminihi, wani kuma haskensa kamar bishiyar dabino ne tsawonta. Wa minhum man yu'ta duna zalika bi yaminihi, wani kuma hasken ya kasa haka, hatta yakuna akhiru man yu'ta nurahu ala ibhami qadamihi, wanda haskensa yafi kankanta shine wanda iyakar babban yatsansa ke haske. Ya bi umarratan wa yatfa umarratan, wani lokaci sai ya kama can sai ya mutu, can sai ya kama can sai ya mutu.
Idza aba qaddama qadamahu, lokacin da ya kama din sai ya ɗauki kafa sai ya dora a gaba. Wa idza atfa, idan ya mutu kama sai ya ce to bari tsaya, sai ya sake haske. Lokacin da aka ba ma kowa haske, sannan sai mala'ika ya ce in bu ala qadari nurikum, ku tafi a bisa gwargwadon hasken ku. Idan hasken nan ya kai ka har ƙarshe, to sai ka gode ma Allah. La haula wala quwwata illa billah. Mutum ya yi sallah, ya yi wa'azi, ya yi zakka, ya yi taimaki addini, ya yi duk aikin ƙwarai, ya duba sai bai ga haske ba, sai ya ɗaga kansa sama, ya rabbi lima za a buƙata bi, dan me kuma ya Ubangiji yanzu ka jinkirta min nawa hasken? Tuntuni aka ba ma wane da wane haske, ni har yanzu ina cikin duhu. Sai ya yi tambaya, ni ne fa nake ta salloli, nake sharan masallaci, a'a ni ladan ne liman, ko ni ne wa'azi ne, na gina makarantu kaza, na yi kaza da kaza, amma kuma a ce kamar wane ya samu haske, ni har yanzu fa. Sai Allah ya ce masa lam abta'u bika innama abta'a bika amaluka. Ya kai dan adam, ban jinkirta haskenka ba, kai ne ka jinkirta ma kanka haske. Yasa wani hadisi ake cewa man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikinsa bai kai ya samu abu ba, ‘yan uwansa ba su iya samar masa shi. Wannan hasken tun da baka samu ba a filin hisabi, to ‘yan uwanka fa ba su baka. Sai ani ban jinkirta maka haske ba, ya kai bawan Allah, kai ka jinkirta ma kanka hasken, domin duk abin da kai kayi shi ne dauriya, ba kai don Allah ba. Nan kuwa filin hisabi ikhlasi shi yake haskaka hanya. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. To wani zai ƙetare siraɗin nan kamar ƙiftawan ido, ya Allah ka sa ina ciki, ko har da ku na to kowa ba sai ya nashi addu'an ba. Ƙiftawan ido wani ya ƙetara. Ka san akwai wata magana da irin malaman turmi kuke cewa ko yan acaba ce wai in kai sadakan ko in kai kiwon kyanwa ne sai ka hau kanta ko ragonka na layya, duk ƙarya ne. Ba kyanwa a sira'i, ba rago, mutum shi yake ƙetarawa da kansa. Manzon Allah ya ce wani zai ƙetare sira'i kamar ƙiftawan ido, na biyu kamar walƙiya, na uku kamar guguwa, na huɗu kamar gajimare, na biyar kamar tafiyan tsuntsu. Manzon Allah ya ce na shida kamar gudun doki, wani kuma kamar gudun raƙumi, wani kuma kamar yadda mutum ke tafiya, wani ma yadda ka san yaro yake rarrafe haka zai tafiya kan sirati. Akwai wanda zai ɗauki shekara 1000 sannan ya ƙetare sirati, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara 1000. Akwai wanda zai ɗauki kuma kasawan haka. Na ƙarshe shine wanda ke ja da jiki, yana ja da ƙirjinsa. Manzon Allah ya ce tajurru yadun wa ta'allaqu yadun, idan ya makala hannu guda sai kafin ya salube, ya yi tare to ya yi ƙoƙari dai ya hauro. Wa tajurru rijlun wa ta'allaqa bi, wani lokaci ma hannayen nasa duk sai su kubuce, sai ya makale da kafansa. Ƙiƙiƙaƙa wa tusibu jawanibuhun naru, can in ya lokacin da ya goce ɗin nan sai wuta ta shafi gefen jikinsa, sai maza ya komo ya rataye hannunsa. Fa yakhlisuna, manzon Allah ya ce to duk dai har mutanen kware su ketara. Fa idza khalasu, lokacin da suka ketara, wannan mutumin ya saura yana ketarawa, shi kuma sai ya ce alhamdulillah, kai gashi ko ina ya fitarke fa a jikinsa, duk da haka dai ya ketara. Laqad a'tani Allahu ma lam yu'ti ahadan, Allah ya mun kyautan da bai taɓa yi ma ɗan adam ba. Iz an najani min ha ba'da iz ra'aytuha, domin ko ya tsere da ni bayan na gani, na gani amma na kuɓuta. Gaya min wanda ya ga irin wannan ya kuɓuta. Haka ba wanda ya samu kyauta irina. Duk wanda ya ƙetare siradi to sai ya ce alhamdulillahi allazi najjana minka ba'da an aranaka laqad a'tana Allahu ma lam yu'ta ahada. Dan babu kyautan da Allah ya ma dan adam irin ya ƙetare siradi, babu ita. Duk kyautan da Allah ya ma duniya zaka bar ta nan. Idan a filin hisabi ka sha ruwan alkautara baka ƙetare aljanna ba, aikin banza ne. In an baka littafin ka ta hannun dama baka ƙetare siradi ba, aikin banza ne. Ko kuma an sa ka inuwan al'arshi lokacin da ake hisabi, lokacin da rana ke gasa kawunan mutane, Amma kuma duk da haka baka ƙetare siraɗi ba, aikin banza ne. Kyauta mafi girma ita ce mutum ya ƙetare wannan gada. Allah ka samu ƙetara. Allahumma inna na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. To sai Allah ya ce yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Allah yana ba mu labari ya ce yauma, wannan rana, taral mu'minina, zaka ga masu imani maza, wal mu'minati, da masu imani mata. Kaga nan gurin ba a ce maza kawai ba, har mata, mutanen ƙwarai da matan ƙwarai, yas'anuhum baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su na tafiya ta dama da gaban su. Allah ka samu na ciki. Suna cikin tafiya, kaga addu'an da suke yi dai ko annabi na rabbi sallim sallim, su kuma suna rabbana atmim lana nurana waghfir lana, ya Allah ka cika mana haske har mu ketara. Gaban suna faɗuwa, suna cikin razana, sai mala'iku da suke don akwai mala'iku a can ƙetare, mala'ikun kuma sai suna musu, suna rairashin su, suna musu magana, busharakum al-yawma, albishirunku, ka tafi a hankali, kar ka salube ka fada. Jannati, ga gidajen aljanna ta jirin min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, kar ku damu, ku zo a hankali ku ƙetara, khalidina fiha, in kun shiga za ku dawwama har abada, zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mafi girma. Mala'ika shi yake rarrashin musulmin ƙwarai ya tafi a hankali ya ƙetare siraɗi ga gidan aljanna. To su waɗancan munafikai fa da ba su da ikhlasi, Allah ya ce yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
فضرب بينهم له باب ينادونهم me suke cewa? Wa garrakum. Allah ka samu cika da imani. Allah ya ce yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu, su kuwa munafikai maza da mata. To munafiki namiji ko mace, gashi nan sun tsaya gaban siraɗi babu haske, sun jira sun jira, ko kuwa hasken daga baya zai zo ne, bai zo ba, har ma tawagar mutanen ƙwarai ta tafi. To da suka ga dai alamar batir ɗin nasu baya da ƙarfi, ba hasken, kuma ga masu haske za su yi nisa, sai ce kai, yau mai ƙulul munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu, ce ma waɗancan in ku jira mu, hasken namu yaki zuwa, don Allah ku jira mu mu bi naku, naktabis min nurikum, yi amfani da hasken naku mu ketara duka mu shiga aljanna. To ka san mutumin ƙwarai baya rowa. Mutanen ƙwarai ɗin nan da suka riga suka hau gadan sirati, har ma za su dakata saboda munafikai su zo a haɗu duk a tafi. Kila sai mala'iku can kuma su ce irji'u wara'akum, ku koma ba. Sai mala'iku su ce irji'u wara'akum, ku koma bayan ku, faltamisu nuran, ku je ku nemi hasken, domin hasken a baya ake samu. Wannan magana ta'aridun ce, wato ma'ari ce. Kamar misali mala'iku suka ce ku koma baya za ku samu hasken, kaga za su ɗauka za su komo baya ne ko ba su san bayan da ake nufi duniya ne ba, ai daga duniya aka samu wannan hasken. Suna juyawa don su samu haske, fadriba bainahum bisurin, sai aka buga wani kago tsakaninsu. Wani irin kago ne ba na block ba, kago ne shamaki na haske. Lahu babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Ta ciki can rahama ce, amma ta waje nan Azaba ce. Saboda haka da zaran sun tunkaro inda waɗannan mutanen ƙwarai suke, sai su ji wata azaba, ba yadda za a yi su zo kusa da su. Sai su tsaya a can suna yunadunahum, suna kiransu, alam nakum ma'akum, ashe da can ba ma tare a duniya, muna sallah wuri guda, muna wa'azi wuri guda, muna kaza, muna kaza, muna kaza, mu ne Ahlus sunna. Qalu bala, sai mutanen ƙwarai su ce haka ne, muna sallah wuri guda, muna duk ayyukan addini wuri guda. Walakinnakum fatantum anfusakum, sai da ku kun fitini kawunan ku, bi ta'khiril khairi, shine kun jinkirta wa kanku alheri. Wa tarabbastum, sannan rayuwarku gaba